Madalla masu kallon mu, barkamu da dawowa cikin shirin Afirka Gari Ya Waye, wanda yake zuwa muku kai tsaye daga nan Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Muna fatan dai kuna biye da mu a yau safiyar Alhamis kenan, kuna jin inda abubuwan namu suke kasancewa. Kuma muna fatan dai ana ƙayatuwa da yadda shirye-shiryen suke zuwa. To barkanmu da dawowa, Umar.
Barka dai, Fatima.
To kamar yadda masu kallo dai suke gani, bakonmu ya riga da ya iso, wanda kuma za mu shiga ɗaya daga cikin ɓangaren namu na shirye-shiryen namu.
Sosai kuwa. To masu kallon mu a daidai wannan lokaci, kamar yadda sanarwa ta gabata, bakon namu a yau daga jam'iyyar adawa ta wato PDP, za mu iya cewa babbar jam'iyyar adawa ce a PDP a ƙasa, wato PDP, amma dai jam'iyya ce mai ci idan muka koma asalin jiharsa ta Bauchi, wato Honorable Usama Ibrahim Ali, wanda yake ɗan takara ne na ɗan majalisar tarayya daga wato mazaɓar Jama'are Itas Gadau, wanda ya shigo a cikin wannan shiri domin mu tattauna akan maudu'in da ya shafi aikace-aikacen jam'iyyu da kuma tasirin matasa a dimokuraɗiyya. Honorable, barka da shigowa cikin wannan shiri.
Yawwa, barka Malam Umar.
To barka da zuwa.
Madalla. To mun jima mukan karɓi bakuncin 'yan jam'iyyar APC, zan iya cewa mafi yawa. Sai yau ga mu da wato babban dan adawa kuma matashi.
Matashi haka.
To farko mu fara kallon ita jam'iyyar PDP ɗin. Mu ga irin tasirinta. Ta shafe shekaru 16 a baya tana mulki, wanda 'yan Najeriya kamar ma yawa-yawan 'yan Najeriya na nuna cewa sun gaji da ita. Aka zo daga ƙarshe dai a 2015 aka kawo ƙarshen mulkin. To yanzu da APC ta zo a cikin waɗannan shekaru 8, waɗansu kuma sun fara jiyawa, ana ganin cewa an gaji da ita. Waɗannan alamu ne da ke nuna cewa kuna da nasara, kuna da karsashin samun nasara a wannan karo, ko dai siyasar Najeriya ce kawai bata riƙa ba ta yadda kowa ya zo mulki ba a buƙatarsa sai bayan ya tafi?
To Malam Umar, kamar yadda kai bayani, a magana ta gaskiya, idan ka ɗauki jam'iyyar PDP, kamar yadda ka faɗa, mun ɗau tsawon shekaru 16 muna mulki a wannan ƙasa. Aka zo aka samu wani sauyin yanayi wadda jam'iyyar APC, mu a gunmu jam'iyyar adawa, duk da suna da gwamnatin amma dai ta adawa ce, suka karɓi gwamnati. Gasha suna neman gama shekara 8 ba a je ko ina ba, kuma al'ummar Najeriya sun yanke tsammani kuma sun zo iya wuya, kuma sun tabbatar da cewar jam'iyyar APC ba za ta iya biya musu bukatunsu ba, kasancewar ta ɗauki tsawon lokacin da ya zuwa yanzu ya kamata a ce da ta cika alƙawarurrukan da ya kamata a ce ta yi. So ko a 2015, shekara ta 2015, da jam'iyyar APC ta karɓi mulki a hannunmu, ba wai gazawa ce ta jam'iyyar PDP ba.
To me ne in ba gazawa ba?
Yawwa, kasan akwai fahimta irin ta ɗan adam. Sau da yawa mutum zai yi tunanin wani abu, ya ga tunanin cewar ko shi ne zai fi masa, sannan za ka zo kai ta yi masa, kai ta masa. To saboda kana ka ɗau lokaci kana yi masa nan, sai ga kamar yi masan bai kai ba, kamar in wani ya zo zai iya yi masa sama da haka. To don haka sai ya ƙoƙarin ya canji. In yi canjin kuma daga baya sai ya fahimci fa abin da kake yi masa nan wani ba zai iya ba. Wannan ya faru tsakanin PDP da APC, saboda mu a jam'iyyar PDP an yi ta yi wa ƙasar hidindimu da ɗawainiya, ba abin da ba a yi ba. Sai jama'a al'ummar Najeriya suke ganin kamar za a iya samun sauyi ko abin da ya fi namu, sai aka zo aka kawo jam'iyyar APC. Ita kuma da ta zo ta sai ta gagara kawowa sauyin abin da jam'iyyar PDP take yi ma. To ita kanta jam'iyyar APC ba ta iya tsayawa akan wannan ɗin ba, hasali koma baya aka yi ta samu.
To amma kana ganin in har ya zama cewa ana samun yadda ake so, ai sai nake ga ba za a buƙaci canji ba. A duk inda ka ji an ce canji, to ina ganin gaskiya an samu matsala kenan. Kai kuma kamar kana ƙoƙarin nuna mana cewa a babu wata damuwa, kamar rashin gode Allah ne na 'yan Najeriya ya saka haka.
Wannan ƙwarai da gaske abin da ya faru kenan, saboda ai kamar yadda in faɗa miki, an yi ta yi musun ne, an yi to yin sai suka saba da kawai an yi, an yi, an yi, an yi. To sai suke ganin kamar yin ko bai kai ba, za a iya samun wadda ya fi wannan.
Shi ne suka ɗauko APC suka kawo.
Wato gatanci ne ya musu yawa.
Yawwa, sai suke tunanin to za a iya samun wadda ya fi wannan, suka ɗauko APC. Yanzu kuma sun tabbatar da cewar jam'iyyar PDP dai ita kaɗai ce za ta iya yi musu abin da dai suke buƙata. Yanzu mutanen Najeriya ba abin da duk abin da suke buƙata yau, da ɗan Najeriya za ka dawo masa da Najeriya yadda take a lokacin jam'iyyar PDP, to da ka gama masa komai, baya buƙatar wani sauyi. Kama ɗauko Najeriya ka dawo da ita lokacin da jam'iyyar PDP take mulki, to da ɗan Najeriya shi komansa ya gama.
Amma wancan lokaci da kake magana fa, hatta jihar ka ta Bauchi, in ba ma mun yi maganan ya wato arewa ta gabas ba, wanda in ka yi maganar Borno da Yobe da ba ma Bauchin ba, ba Gombe su har hatta Kano, hatta nan babban birnin tarayya Abuja, hare-haren Boko Haram, wannan ko ba kuskure ba ne?
Da bama-bamai.
Eh to, kamar hare-haren Boko Haram da bama-bamai da aka ta samun matsala, wadda za a iya cewa wadda ba su san yadda asalin abin yake ba, sai su iya cewa lokacin da muka yi mulki jam'iyyar PDP abin ya fi yawa, ya fi ta'azzara. To ba komai ne ya janyo haka ba sai ka san ita al'amari na siyasa. Za mu iya cewa al'amari na siyasa akan yi wasu abubuwa ba don komai ba, don a ci mutunci ko a yi wani abu don ya zamana an kawar da wannan gwamnatin. Misali da zan baka shine, yanzu kamar jam'iyyar APC lokacin da ta fito, babban abin da ta yaƙi da shi a arewacin Najeriya wannan matsalar ce ta Boko Haram. Tana ɗaya daga cikin matsalar da ta yaƙi da ita sosai, kuma ake ganin daga zaran sun samu dama za su kawo ta. Ba zan manta ba, shugaban ƙasa na jam'iyyar APC na Najeriya, lokacin da ya zo a kamfen ɗinsa, ya ambata wasu watanni ma, ya ce a 'yan wannan watannin zai daƙile matsalar Boko Haram.
Zai gama
Amma har a yau a Borno ko watanni ba a yi ba, ya je shi ziyara Maiduguri. A zuwansa Maiduguri, a ranar da ya je shi, saukarsa a jirgi kenan, aka tada roka a cikin garin Maiduguri. To kaga har ba su tsaya ba, kuma 'yan Boko Haram din ne. Hasali ma sai aka ƙara samun wata ƙungiyar kuma, ISWAP, daga cikin Boko Haram din kuma ta fito.
Amma sun yi sauƙi dai matuƙa idan aka kwatanta da yadda aka maida su daji, aka fidda su a birane. Da a lokacin PDP sun kama ƙananan hukumomi da yawa a jihar Borno.
Kuma sun tsallaka wasu garuruwa.
Har sun tsallaka wasu garuruwa.
To an samu wannan sauƙi, amma wannan sauƙin kuma da aka samu, idan ka duba a ɓangare ɗaya, kamar ba sauƙi ba ne. Hasali ma ya mafi ma kwara daɗin. Dalili kuwa, wannan sauƙin da aka samu ɗin da aka kora su jejin, na farko dai wasunsu suna nan kuma suna ci gaba da wannan ta'addancin a wannan yankin daidai gwargwado. Na biyu, sai aka samu ire-irensu ko masu tunaninsu, su kuma sun balle a sauran jihohin arewacin Najeriya, wadda sai ta'addancin ya bar Boko Haram ita kadai. A da lokacin mulkin jam'iyyar PDP, in kana zancen ta'addanci a Najeriya, ya Boko Haram aka sani. Amma yanzu Boko Haram ɗin ita kanta ta rabu biyu: akwai 'yan Boko Haram na asali, akwai 'yan ISWAP, aka zo aka sami kidnappers, ta'addanci kala-kala, wadda yanzu tashin hankalin da ake ciki na kidnappers nan ya wuce duk wani abu ma da wani ma yake tunani, wadda kuma wannan abin ya jefa ba wai iyakacin 'yan Boko Haram da suka yi Boko Haram ɗinsu lokacinsu, akwai abubuwa da yawa wadda ba su yi na ta'addanci ba, wadda kamar yadda yanzu waɗannan 'yan kidnapping ɗin suke, sun hana noma a gurare da yawa, musamman a irin jihar Zamfara, Sokoton nan, wasu guraren ko noma ba sa iya yi, wadda dai abubuwa ne wadda yanzu haka wannan matsalar ta kidnapping nan, in aka ɗau tsawon lokaci, za ta iya haddasa mu kasa riƙe kanmu ma, wato ta hanyar abincin da za mu ci.
To kana ganin ita jam'iyyar PDP za ta iya zuwa ta yaƙi da wa'annan ta'addancin kenan?
To ai jam'iyyar PDP kan dama ita ce kai tsaye ma wadda in ta samu dama za ta dakatar da waɗannan abubuwa ɗin, kuma za ta ɗauki matakin gaggawa a kai, saboda jam'iyyar
Ba ka ganin kamar ita ma a baki ne, kamar yadda sauran suke fitowa kai nan?
To ai ita dama jam'iyyar PDP duk abin da ta faɗa tana iya ƙoƙarin ta ga ta cika wannan abin. Ba irin jam'iyyar APC ba ne da alƙawarurrukan da aka ɗauka baki ɗayansu ba ɗaya da aka cika.
Eh, baki ɗaya?
Yi, baki ɗaya.
A ranka ya daɗe.
To sai a bada misalin sa ai. Na farko dai
Da an yi yaƙi da rashawa Mun ga yadda hukumar EFCC ta gurfanar ko ta ma ɗaure ma har tsofaffin gwamnoni da wasu manyan mutane. Mun ga maganar harkar noma ɗin nan da sauransu, wanda duka hoɓɓasa ne. Mun ga bunƙasar tattalin arziki. To wannan duk baka ɗauke su a bakin komai ba?
To waɗannan abubuwa ne wadda za a iya cewar an ɗan samu nasara, amma kaɗan, ba yadda ake buƙata ba. Saboda kamar yadda kai bayani, yaƙi da rashawa da cin hanci, an gurfanar da wasu gwamnoni, wasu abinan da makamantansu duka. In ka duba za ka ga kuma ba a taɓa ma gwamnatin da cin hancin ake yin sa marar fa'ida, marar amfani kamar a wannan gwamnatin ba. Babban dalili To rashin fa'idarsa shine
Menene rashin fa'idarsa? Tunda akwai cin hanci mai fa'ida.
Kamar yanzu mu a gwamnatin PDP za ka samu ko da ake zarge-zargen cin hanci da rashawa, sau da yawa wasu abubuwan akan faɗa ne amma ba haka ba. Sannan kakan samu lokacin 'yan siyasar mu hannunsu a sake yake. Za ka samu alheri.
Akwai wadata da walwala.
Akwai wadata da walwala. A lokacinmu ne zaka dinga ganin yanzu rabanka da ka ga buhu-buhu na kuɗi ana shiga da su gurare, ai ka daɗe ai tunda jam'iyyar PDP ta daina mulki. To amma a wannan kuma za su ɗiba.
To amma ba ka ganin wannan ɓannar dukiya ce? Dan kama ana zargin jam'iyyar da ɓannar dukiya da kuma kashe kuɗi na babu gaira babu dalili.
To su da 'yan ƙasa ba abin da su ka fi buƙata sama da su ji daɗi.
Ai ɓannar?
A yi walwala dai.
A'a, ba su barna bane, ba a yi barna bane ba.
A samu walwala.
Ba abin da 'yan ƙasa suka fi buƙata sama da a ce yau a ce suna da kuɗaɗe, buƙatar kansu. Yanzu ba mutane ba ta abubuwa, yanzu mutane kawai me za su ci suke yi. Me za su ci shine babban abin da mutane suke fama da shi. Amma lokacin jam'iyyar PDP mutane sun wuce zancen me za su ci, motoci suke zance, manyan gidaje da makamantansu. Amma yanzu duk sun haƙura da wannan, suna jiran wala Allah sai jam'iyyar PDP ta dawo abubuwan su samu
Honorable Usama, kai matashi ne wanda na tabbata kana ƙasa da watakila shekara 30.
Ƙwarai da gaske.
Wani irin canji kake tunanin dimokuraɗiyyar Najeriya za ta yi wacce za ta ba ku damar damawa da ku? Kana takarar wannan kujera ta ɗan majalisar tarayya. To a daidai lokacin da a tarihi in muka duba za mu ga mai shekarun kaɗin ma yana takarar shugaban ƙasa. Duk da dai za a ce wasu suna ganin cewa a'a, ka ma tsallaka da yawa ma ka tafi can. Amma menene kake ganin ya kawo ci bayan matasa duk da yawansu da tasirinsu a cikin siyasa?
To abu na farko wadda za mu iya cewar ya kawo koma baya a al'amuran matasa a hidimar siyasa shine a gaskiya matasanmu na Najeriya baki ɗaya, ba mu sani ba a da can baya ba a ba su dama ba ne ko ba su taso da kishi na al'amuran ƙasar ba ne ba. Saboda matasa da yawa a yanzu a Najeriya, banda yanzu ma kai ya fara wayewa, kawai gani suke yi yara matasa ba za su iya jagoranci ba ko ba su da dama, wadda suna ganin kamar ko sun taɓuka sun gwada ma ba za su samu wannan damar ba. Wadda mu kuma alhamdulillahi kaga yanzu jam'iyyar PDP ta ijiye tarihi, saboda tarihi ne da ta kafa shi a wajen gina siyasar matasa. Tunda aka dawo da demokaradiyya shekara ta 1998, ba a taɓa wata jam'iyya a ƙasan nan mai ƙarfi da ta ɗauki babban mukami a ƙasa baki ɗaya cikin waɗanda za su dinga juya jam'iyya a matakin ƙasa ta ba wa yara 'yan ƙananan shekaru 'yan 20 da ba.
Kamar waɗanne mukamai kenan?
kamar jam'iyyar PDP. Yanzu gashi abubuwan da suka faru watanni kaɗan da suka wuce, jam'iyyar PDP ta gudanar da babban taronta a nan garin Abuja, wadda aka zaɓi manyan shugabanni na jam'iyyu baki ɗaya, wadda ta ɗauki mukami na shugaban matasa gaba ɗaya ta ba wa matashi abokinmu ɗan shekara 25, wadda wannan ya ƙara fargar da matasa ta kowane yanki, ba iya Najeriya ba, har a Afirka baki ɗaya.
Haka ne.
Ya ƙara fargar da matasa cewar to fa lallai za su iya karɓan wannan mulki ɗin da kullum suke ta fafutuka, in dai har suka tsaya suka dage ɗin, to wannan ya ba su dama. Wadda jam'iyyar PDP ce ta yi wannan abu, wadda kuma alhamdulillahi wannan ya sanya matasa daga Kowanne yanki daga kowanne ɓangare sun fito suna tunanin za a kai ga nasara, wadda kuma muna tabbacin wannan zaɓe da za a yi na shekara ta 2023 zai kawo sauye-sauye ta ɓangarori daban-daban.
Suka fara hoɓɓasa.
Saboda dama an ka duba, babban kusan na ɗaya daga cikin manyan dalilan da ya sa musamman yara 'yan 20 da wani abu ba sa tsayawa takarkaru, saboda da dokar ƙasa bata ba su dama ba. Sai da aka haɗa kai, aka fito, aka tsaya kai da kai, ya zamana an kai motion majalisa ta ba da dama ta rage shekaru, kuma majalisa ta rage shekaru tun daga kan takarar shugaban ƙasa har majalisar jiha aka rarrage, ba don komai ba sai don a ba matasa dama. Wannan abin da aka yi kuma matasa da yawa sun fito a shekara ta 2019. To amma kaga wannan tun da ya zo musu abu ne na fitowar farko, na farkon damar da aka ba su, sai ya zama an Yau abin bai yi tasiri sosai ba, amma duk da haka an samu wasu wadda suka samu nasara, wasu kuma dai sun samu experience da tunani da fasaha da
Ba a yi tasiri.
Ƙwarewa kenan.
ƙwarewa, yauwa, da ƙwarewa na yadda za a zo a tunkari wannan zaɓe. Muna da tabbacin kuma wannan zaɓen yara matasa za su cika majalisar tarayya ta ƙasa, za su cika majalisosin jihohinsu. Muna fatan bilar ma jam'iyyar PDP ta bawa matashi takara. Muna da tabbacin za a kai ga nasara.
To yaya batun siyasar kuɗi, wanda shi ma wannan ana ganin yana ɗaya daga cikin tarnaƙi manya da ke tunkarar matasa, wanda yake bawa dattawa damar ci gaba da kasancewa a madafun iko, tun ma kama daga sharar fage na sayan fom na kowace jam'iyya akan tsawwala ta yadda duk cancantar matashi, wani ma ya kammala jami'a kenan ya fito, ko ma ya kammala makarantar gaba da firamare, sakandare, yana so ya shiga, kaga bai ma fara aikin ba. Ta ina kake jin siyasar kuɗi za ta zama tarihi har ta yadda matasan da kake magana za su mamaye majalisu har da kujera lamba ɗaya ba su da kuɗi?
To ai kamar yadda ka faɗa, a yanzu an ɗauko hanyar da siyasar kuɗi za ta zama tarihi a Najeriya.
To wace hanya ce?
Za ka ga na farko dama abin da mutane suke buƙata wayar da kai. Sannan matasa dai su ake ba wa kuɗaɗen su je a yi ta abubuwa, su ne agent, su ne waye da sauransu a hidimar siyasa. Sannan matasan in suka kawar da kansu akan kuɗi, suka haɗa kai, za su iya cin kowace kujera suke so a Najeriya, saboda su ne kashi sama da 60 waɗanda suke kada ƙuri'a. To a yanzu hanyoyin da aka ɗauko, akwai ƙungiyoyi da yawa wadda ba ƙungiyoyi ne na gwamnati ba, wadda yanzu haka an kafa su a ƙasar nan ba don komai ba sai don wayar da kan matasa da al'ummar ƙasa baki ɗaya da su fahimci cewar lokaci yayi da ya kamata siyasar kuɗi ta zama tarihi a Najeriya. Ba don komai ba kuma sai don abin da kullum yake sa muke ƙara samun ci baya shine siyasar kuɗin. Yau na zo ni na sai fom miliyan 5, na bi kan manyan jam'iyyu na kashe musu miliyan 30, na je ni duk ɗin da na je ni miliyan 1, kafin a gama zaɓe dai miliyan 100 da wani abu ta tafi.
Dole in ka hau kana buƙatar ka mai da waɗannan kuɗaɗe.
Kwarai da gaske, ai hajiya, kuɗi ba su tafi a banza ba.
A dole.
Yawwa.
To amma ka gamsu da hanyoyin wayar da kan matasan, an ɗauki hanya kana ganin na kaiwa ga nasara?
Eh, ƙwarai da gaske, hanyoyin da aka ɗauka da kuma irin ƙungiyoyin da suka tashi, muna da tabbacin waɗannan hanyoyin ɗin za a kai ga nasara. Ba don komai ba saboda matasan ta kowane ɓangare yanzu sun farga kuma sun ji a jikinsu cewar za su yi haƙuri, saboda su ma cutar kansu suke yi siyasar kuɗin, saboda kawai kuɗin akan ba su ne a lokacin da ake buƙatar su. Daga zaran kuma an ci zaɓe, Sun ci zaɓe sun tafi Abuja, masu tafiya jihohi sun tafi, shikenan an manta da su.
ba su da amfani.
Sai irin wannan gabar ta zo, a zo a dinga ba su 5,000, 10,000 da sauransu. To sun fahimci cewar yanzu ba abin da ya fi musu face su taimaki matasa 'yan uwansu, wadda ko da ba su ba su kuɗi ba, alal aƙalla in sun je za su nema musu ayyukan yi, za su nema musu sana'o'i, a ba su jari, don dai ya zama kowa ya dogara da kansa.
Mu koma jihar ka ta Bauchi. Na ga hularka irin ta gwamna Bala Kaura ne. Akwai wani ra'ayi ne nasa da kake kwaikwayo?
A to ai mu ba ra'ayi na gwamna Ƙaura ba. Da girma gwamna, ai mu a tafiyar siyasa Mu kamar me za a ce maka ne kamar photocopy sa ne. Ka san photocopy baya taɓa saɓawa da asalin takardar.
Haka ne, ba mu katse ka ba, bari mu dan je hutu mu numfasa, in muka dawo sai mu dora.
To, Honorable,
To masu kallon mu, muna fatan dai kuna biye da mu, kuna jin inda tattaunawar tamu take kasancewa. Ku dan dakace mu, za mu je hutu, idan muka dawo za mu dora daga inda muka tsaya.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa. Tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku.
To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa, kuma muna fatan dai kuna biye da mu, kuna jin inda tattaunawar tamu take kasancewa, kuma muna fatan dai ana jin ana ƙayatuwa da yanda shirye-shiryen suke zuwa. To barkanmu da dawowa.
Barka dai, Fatima.
Haka ne, kafin mu tafi hutu mun dan katse ka kana bayani akan
Honorable, kana magana akan jagoran ku na jihar Bauchi.
To ina magana akan jagoran mu kuma ba ka ce na jihar Bauchi ko?
Eh, ya kamata a ce na jihar Bauchi, ko da yake dan takarar shugaban kasa ne.
Yawwa.
Amma da yake ba shi kaɗai ne dan takarar ba, shi yasa muka takaita a
Kwarai da gaske, kai daidai. Jagoran jihar Bauchi kuma jagoran Najeriya a gobe. Da ya kamata ka ƙara wannan ma kenan.
To haka kuke fata. Haka kuke fata dai.
Haka al'ummar Najeriya take fata baki ɗaya.
To Allah ya zaba mana mafi alkhairi. Bari mu ji irin a wannan gwamnati ta PDP, ko da yake za a iya cewa jihar Bauchi jiha ce ta PDP, amma kuma jiha ce kuma ta inda shugaban kasa Muhammadu Buhari ke da matuƙar farin jini ƙwarai da gaske. Wannan sauyi da aka samu wannan karantun da kun karɓi mulki ne daga jam'iyyar canji ta APC din a jihar Bauchi, an samu wani canji da kake ganin wanda aka taɓuka abin a zo a gani da har shi gwamna Ƙaura ke harin wacce kujera ta ƙasa?
To ai kamar yadda ka faɗa, na farko dai duk da yadda mai girman shugaban ƙasa yake da farin jini a jihar Bauchi, kuma jam'iyyar APC ake ganin take da ƙarfi a jihar Bauchi, tunda ka ga har al'ummar jihar Bauchi sun ba wa jam'iyyar PDP haɗin kai an sauya jam'iyyar APC a shekarunta 4 da mu dama ba mu ba ta dama ba. Tunda kake ganin haka, to shi kuma mai girma gwamna ya san halacci da mutanen jihar Bauchi suka masa, suka sauke gwamna mai ci suka ɗora shi. Don haka wannan dalilin ya sa mai girma gwamna ko bacci baya iya yi, aiki yake kawai tukuru dare da rana a jihar Bauchi. Mu ba mu taɓa samun gwamna a jihar Bauchi ma wadda ya aiki dai aiki mai sunan aiki a jihar Bauchi kamar sa.
Akwai fa irin su Ahmad Adamu Mu'azu wanda ya aka ce kusan shi ya canza ma fasalin jihar baki ɗaya. Akwai su Malam Isa Yuguda. Kai in ka koma tarihi akwai Tatari Ali wanda shi ma daga yankin ku ne dai, na ban sani ba ko Katagum.
Katagum, ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske.
Yawa. Duka ka share waɗancan tarihi?
A'a, waɗannan ai magabata ne.
To.
Kuma su a jihar Bauchi in ana magana su, na farko dai su sun samu jihar lokacin tana yarinya tana tasowa. Suka gina ta.
Yanzu ta girma kenan.
Kwarai da gaske. Don haka yanzu jihar ta girma, wadda da ta girman kuma sai ya zama tana buƙatar wasu abubuwa masu ɗimbin yawa.
Musamman wasu ayyukan tituna ta wasu sabbin anguwanni manya wadda akalla suna buƙatar tituna. Wasu local government da yawa, yanzu misali in ka ɗauki, akwai wani aiki a jihar Bauchi, musamman ni a gurina a local government ɗina ta Itas Gadau, wadda local government ce guda ɗaya amma manyan garurrukan guda biyu ne, sannan tsakaninsu babu titi, wadda hakan ya sa ba ma a iya bin wannan gurin. Sannan titi ne akwai Itas, akwai kuma Gaɗau.
Wato akwai Itas, akwai kuma Gaɗau ɗin. duka Garuruwa ne.
Duka garuruwa biyu ne amma local government ɗaya. To alal akalli dai kaga local government ɗaya dai da ya kamata a ce a samu titin da zai haɗa waɗannan garurruka. To ina faɗa maka, tsawon shekaru har waɗannan gwamnonin da ka lissafa, ba wanda bai yi alkawarin wannan hanyar ba, babu wanda bai yi alkawarin ta ba. Mai girma gwamna shi ma da ya zo garin Itas Gadau, da wannan ya fara yin kamfen.
Shi na yanzu
Na yanzu. Aka kuma ba shi haɗin kai ya ci ƙaramar hukumar Itas Gadau, kuma sai ya duba wannan halacci kuma ya zo ya cika alkawari. A yanzu haka magana da muke, titi shekaran jiya nan shekara guda an da fara aiki, kuma aiki ya riga da ya yi nisa, kuma ba a taba tsayawa ba, aiki ake ba dare ba rana. To akwai irin ayyukan da
Ya kai kilomita nawa tsakanin garuruwa?
Tsakanin garurukan zaka samu kilomita kusan 14 ne tsakanin garurukan. Sannan aiki ne wadda akwai gadoji da sauransu, wadda kamar da in faɗa maka, shi dama gwamna kusan ayyukan da irin suka gagari gwamnonin baya Yawwa.
su yake yi.
Ayyuka irin masu wadda za a ce wasu sun gagara yi, to shi dama shi yake yi.
Wannan ba a cewar ka ba ne, saboda ko MA Abubakar na APC da ya tafi, an ce an ga aikace-aikacen da ya ɗauko, amma dai saboda adawa da kuma siyasa ko ka siyasantar da aikace-aikacensa, aka ce Ƙaura ya fi shi aiki.
To kamar gwamna da ya gabata, shi kaga duk wanda ya san tarihin jihar Bauchi ma, ba mu taɓa yin gwamnan da ya kawo wa jihar Bauchi koma ci baya a kowane ɓangare ba kamar sa. Saboda ba adawa a ciki.
Babu adawa a wannan
Ai a siyasance in muka zo irin wannan gabar, mukan ijiye wasu abubuwa da yawa mu faɗi gaskiya yadda take. Saboda mu ma muna fatan za a wayi gari wata ranar za su zo suna maganar mu, kaga za mu so su faɗi gaskiya a kanmu. Da haka mu ma dole mu tsaya mu faɗi gaskiya a kansu. Shi ya ɗebo ayyuka da yawa wadda duk aikin da ya ɗauko ayyuka ne da daga zaran an ƙaddamar to shikenan kuma an gama. An ƙaddamar an gama, sai dai motocin Ba aiwatarwa, ba aiwatarwa.
Ba aiwatarwa.
To kaga wannan ai sai dai motocin ayyuka su zo su guri, kaga dai kamar ana aiki, a zo a ɗauki fotuna da motoci da makamantansu, amma ba aiwatar da aiki.
Sai dai motocin me na
Kuma a local government ɗina da nake ciki Itas, akwai hanyar da shi ya ɗauka daga Itas zuwa Atafowa, shi ma wani babban wat ne wadda an ɗauki titin fu ba inda aka je akan titin sai aka daina, kuma har ya sauka ba a yi ba ko ba a ƙarasa ba. Wadda muna fatan mai girma gwamna bayan ya gama mana wannan titin na Itas zuwa Gaɗau, zai ƙara ɗaukan wancan titin shi ma don a ƙarasa shi, wadda gwamnatin baya ta gagara.
To a ragowar mintocin da muka rage, mu kalli ita wannan kujera ta Itas Gadau Jama'are, mazaɓa kenan ta tarayya. Meye ma tun farko ya sa ka nemi kujera, duk da wasu suna ganin cewa watakila a ai ya kamata ma ka nemi kujerar majalisar jiha ce, amma sai ka tsallaka, me hikimar haka?
To kamar yadda kai magana, na farko dai ni ba ni na fito in ce na takara ba. Abin da ya faru tun a farko, ka san su al'umma da mutane na yanki sau da yawa in aka tunkaro wannan gabar, su da kansu sukan yi tunani su ga kuma wane wane fa, wane fa ya dace ya zo yi. Mu hasali ma ba mu yi tunanin mu zo mu takara a wannan gabar ba. To amma yanayin kiranye da al'umma na yankin Jama'are Itas Gadau suka ta yi mana, sai muka ji to ya kamata mu shawara, wadda muka yi shawara da shugabanni na jam'iyya da dattawa na wannan yankin da matasa 'yan uwanmu. To kuma sai muka ji ta kowane ɓangare ba abin da ake mana illa fatan alkhairi da bamu goyon baya, wadda muka zo nan ita ma a sama a jam'iyyance muka sanar da waɗanda ya kamata, ciki har da shugabanmu kuma abokinmu, shugaban matasa na ƙasa. Muka sanar da shi to ga kiranye da aka mana, kuma ya mana fatan alkhairi da addu'o'i da shawarwari. To don haka wannan abin Kamar su kuma dalilin da yasa suka duba, suna ganin cewar kamar majalisar tarayya ta fi damammakin da za a iya nema wa mutane.
To, fiye da ta jiha.
Yauwa, fiye da ta jiha, ta fita waɗannan damammakin da za a kawo aiki da ci gaban ƙasa. Kuma suna kyautata mana zaton in muka samu dama za mu kawo, saboda yanzu ma muna iya bakin ƙoƙarinmu da abin da Allah ya hore mana muna yi, duk da ba gwamnati ce take bamu ba. To suke ganin cewar kamar in aka samu dama ya zama na dukiyarsu ce a hannunmu, to zai zama na za a yi ayyuka da yawa. Wannan dalilin yasa suka mana kiranye, muka kuma dacewar hakan muka ansa.
To ya batun Madugu ɗin, shi ya baka haɗin kai da goyon baya akan wannan takara ko kuwa? Domin wasu lokuta ana ganin cewa idan baka jituwa da gwamna, duk yadda al'ummar ka ta buƙaci ka tsaya takarar, ba samun su za ka yi ba.
To ai kamar shugabanmu, ko in ce jagoranmu, gwamnan jihar Bauchi, ba iya ni kaɗai ba ma. Duk tafiya inda ta shafi ta matasa, to yana goyon bayanta. Kuma kwanan nan muna ta shirye-shirye wadda shi ma za mu zauna da shi, kamar yadda muka sanar da manyan shugabanni ga abin da ya taso mana, ga kiranye da aka mana, shi ma muna shirye za mu zauna da shi mu sanar da shi, ko muna da tabbacin wannan tafiya zai karɓe ta hannu bibbiyu, domin a shirye yake in dai abu tafiya ce ta matasa, to a shirye yake da ya taimake ta. Kuma muna da tabbacin kamar yadda mu ma mun yi masa ɗawainiyoyi da yawa tun daga yaƙin neman zaɓensa, mu ma haka muka ta kwana ba bacci da sauransu, kuma an shiga gwamnati ba mu taɓa za baya ko nuna wani abu ba. To muna da tabbacin mai girma gwamnan jihar Bauchi zai karɓi wannan tafiya 100%, ko muna da tabbacin zai taimaka wannan tafiya, musamman ba don mu ba, musamman saboda al'umma ne suka kiranyan a zo a yi. Saboda kwanan nan ya yi wata magana, ya ce a jihar Bauchi babu tiket na kai tsaye, wato automatic ticket, kowa ya je ya nemi al'umma. To mu kuma sai muka yi sa'ar al'ummar ne suka ce mu zo mu yi. To kaga saboda ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske.
faɗuwa ta zo
Ga abin da ya ce, kuma gashi al'ummar suka kirage mu. To kaga ba abin da ya rage face ya goyi bayan mu.
Gaskiya ne. Muna da sauran lokaci?
Eh, to bai fi dai minti 2 ba za a ce.
To a cikin minti 2 din ko cikin minti 1, ta yaya kake jin zaka tunkari shi wannan dan majalisa da yake kai daga jam'iyyar adawa ta APC?
To wannan dan majalisa da yake kai, ai ba ta yadda za a tunkare shi ta guri ɗaya ne. Na farko dai bai taɓa zuwa majalisa ba sai a wannan karan. Wannan ne zuwansa na farko. Kuma Eh, kamar yadda ni ma wannan shine tafiya ta ta farko da zan yi.
kamar yadda kai ma in ka shiga
Wata shekara iwar haka ana ta mun murna. Rantsuwa nake jira.
Har ka ci zaɓe.
Allah ya yarda an ci zaɓe.
Allah ya tabbatar.
To wata rana za mu ji dalilan da aka musamman akan yawa tunkara wannan matsala.
masha Allah, masha Allah. Masha Allah.
To masu kallon mu, muna fatan dai kuna biye da mu, kun dai ji inda tattaunawar tamu ta kasance a cikin shirin na Afirka Gari ya Waye, wanda ya zo muku kai tsaye daga nan Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja, kuma a yau safiyar Alhamis.
Muna godiya.
Kuma duka-duka a nan za mu karkare shirin, a madadin ne Fatima Abdullahi Nuhu da kuma abokin aiki
Umar Muhammad Gombe, a madadin shi bakon namu ne yau, wato dan siyasa matashi daga jam'iyyar adawa, ko mu ce jam'iyya mai mulki, wato ta PDP ta mai mulki a jihar Bauchi, ta adawa kuma a tarayyar Najeriya, Honorable Usama Ibrahim Aliyu, wanda muka tattauna akan ci gaban matasa a wato da kuma muhimmancin jam'iyyu da demokradiyya. A kuma madadin ita wannan hukuma ta Kaftan TV, ni naku nake cewa mu kasance lafiya.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma.